Kun ji abin da nake karanta maku. Ni a nan a inda nake tsaye ina magana ne akan addini, addinin kuma na sa a gaba. Ba ni da wani buƙata na a gwamnati sai dai in ga addinin Musulunci an ba shi hakkinsa yadda Kiristoci ake ba su hakkinsu. Alal hakika, mu Musulmai mu muka fi yawa, amma ba a ba mu hakkinmu. Amma duk da haka, a yadda Musulmi ya karanci addininsa baya tashin hankali, amma kuma yana defending. Gwamnatin nan gaba ɗayanta Musulmai a ciki ba su wuce 10% ba waɗanda suke cikin gwamnatin. A cikin 10 ɗaya ne kawai Musulmai, ko kuma a cikin 100 10 ne kawai Musulmai a cikin wannan gwamnati. Amma kuma duk kowane Musulmi ya san haka. Wannan shine daɗin addinin Musulunci. Babu wanda ya tada hankali don mai aka yi haka. An tura Musulmai, an tura su, an kai su can a gefe, an ajiye su, an kwaso Kiristoci, an rungume su. Bayan an rungume su suka ji daɗi, sai suka ce ai Musulmai ne ake so, su ba a son su, ‘ya'yansu ba su shiga soja ko ba su shiga police, sai in sun yi ɗan dibara. Dibaran shine sai su yi amfani da sunan Musulmi tukun a ɗauke su a police ko a soja. Ina jin ba wanda bai ji wannan maganar Sa'idu Dogo ba. To na ba da amsan ba wanda zai iya. Kuma gidan rediyo ba za ta yadda ba, don ita gidan rediyon ita ma tsoro take yi. In ta yi yaki don addinin ta za a murkushe ta. To sai su shiru, in ma da za ka yi hira da su magana mai kama da haka ba za ka ji ta har abada. To duk ɓoye ta da suka yi, Allah ya ji ta. A nan ni na san wani abu a game da matsalan security, especially ga soja. Wato yadda su suke yi, har kusan ma ba a ɗaukar 'ya'yan Musulmai sai kaɗan nadira. Yadda Kirista suke yi, in sun ba da 'ya'yansu a sunan Kirista, sai su naɗo wasu su ba su sunan Musulmai. In sun ba su sunan Musulmai, sai a zo shi mai ɗaukawan yana zaton ya ɗauki Kirista, ya ɗauki Musulmai. Alhalin gaba ɗaya in an yi checking sai a samu duk Kirista ne ya ɗiba. Wannan plan ɗin, wato in ka ga Musulmi ya shiga accidentally, narrow escape. Sai ka ga Musulmi da ƙyar ya shiga police ɗin, da ƙyar ya shiga soja. Don menene? An kuntata, an rufe hanyoyin duka. Kirista ya amsa sunan Kiristoci, kuma har yanzu ya zo ya amsa sunan Musulmai. Ita kuma Najeriya ta ce ai ana ɗaukar quota system ne. Shikenan, a wancan ɓangare an ɗauki Musulmai bai fi biyu ko uku ba. Sai ya zamana quota system bai cika ba. Duk ko ta ina Kirista ne, ta wannan hanya suke cutar mu. Shi wannan mai magana a gidan rediyo na abin nan BBC, shi ya san haka, su suke shirya wannan abin. Amma babu abin da ya bani tsoro cewa da ya ce za a yi yaki, za a yi faɗa a Najeriya nan gaba, za a yi faɗa irin na addini. Sabila da menene? Sabila da babu su a soja ba a ɗauka ‘ya'yansu, a polis ma ba a ɗaukawa. A yadda ya faɗi. Kuma wannan ku ji fa yadda ake yi, sai an ɗauki Kiristoci a sunansu Kirista, a komo a ɗauki wasu Musulmai da sunan Musulunci, amma Kiristan ne, sai su je su aro sunan Musulmai. A yanzu haka inda za ka bi sojoji Sai ka ji wani yana amsa sunan musulmi, amma ba musulmin ba. To ya shigo ne da sunan musulmi. Duk waɗansu makarantu na gwamnati haka ne. To, don haka ne a nan wani in ya zo kirgawa, tunda yake bai sani ba, in ya zo kirgawa sai ya ɗauki sunan Kiristoci, sai ya ce ga masu sunan Musulunci, waɗannan su ne musulmai, sai ce musulman su ma ai they are equally, wanda kuma gaba ɗaya ba equality, sai in ka je ne. To a lokacin da duk ka yi shugabanci na addini a soja, a nan ne za ka gano wannan abin. Wato, waɗanda duk kake jin kana kiransu, su Yakubu, su Musa, su Isa, su wane ne, duk gaba ɗaya sai ka iske in lokacin shiga church ya sai ka gan su can. Sai ka rasa yaya ya sami wannan sunan. A'a, kawai an yi shi ne don a yi shitin musulmai. Don musulmai suna amfani da sunan addininsu. Kuma sun sani ba musulmin da zai yadda, ko da za ka ba shi duniyan nan gaba ɗaya, ya amsa sunansa Christopher ko kuma John ko kuma Bulus. Ba musulmin da zai yarda da haka, duk abin da za ka ba shi a duniyan nan. To, don haka ne sun sani, mu ba za mu rama su ta nan ba. To, a yanzu dai ya zamo a soja, a police, duk su ne. Amma har yanzu sun ce za a yi yaki na addini. To, wato plan ɗinsu kenan don a yi yaki na addini. Ya jama'a, mu duba yanzu, police nawa ne a Najeriya? Ba wanda ya san iyakansu sai Allah. To, amma officers ɗin su kuma fa, officers ana iya abin nan, sanin nawa ne. Yanzu a nan akwai wani ɗan wani abu da na rubuta. Kaga abin da na rubuta? Wato, da kan kwamishina, wato zuwa, wato assistant na superintendent wanda yake a one. One ɗin nan shine wanda akan ba shi anini on trial, ba a yi confirming ba. Da kan kwamishina zuwa kansa. To su ne yanzu kawai na yi tunani a kayi ga list ɗinsu. Kun gani commissioners da muke da shi a Najeriya 38 ne. Haka ne? A, to nan dai ka. A'a, commissioners 38. Wato Kirista wanda nake nufi a nan kenan ko? Commissioners 71, wato a'a, kwamishinoni da ake da su gaba ɗaya a Najeriya. Amma Kirista daga cikin 71 ɗin nan, 38 ne. Duk Kiristoci ne commissioners ɗin. A cikin musulmai 33. To, amma akwai deputy na commissioners, waɗannan 92 gaba ɗaya muke da su a Najeriya. Haka ne ko? To, amma Kiristoci 63 ne, Musulmai 29. Sai ga kuma assistant commissioners wanda muke da su a Najeriya gaba ɗaya 222. Waɗanda suke Kiristoci 155, Musulmai 67. Kuma har yanzu a chief abin nan superintendent 640 wanda muke da su a Najeriya. Kirista 421, Musulmai 219. Kuma har yanzu superintendent wanda muke da su duk a Najeriya 1,070. Kirista 768.
Musulmai 302. Kuma mu koma deputy na superintendent, 1,640. Kirista suna da 1,072, Musulmai suna da 568. Assistant superintendent, wato su kuma 2,000 da guda uku muke da su a Najeriya. Kirista suna da 1,578, Musulmai suna da 405. Mu koma akan assistant superintendent wanda yake one on trial. Su 740 ake da su. Kirista suna da 449, Musulmai suna da 291. To, kun gani a nan, abinda muke da su gaba ɗaya total ya zama 6,575. A cikin Kirista suna da 4,585. Musulmai suna da 1,930. Ya jama'a, ku duba a cikin kunnen Musulmai irin wannan abin, wai shi ne an ce za a yi yaki na addini, su ɗin nan babu su a security, ba su shiga security sai sun ari sunan Musulmi. To, ga yadda aron sunan Musulmin yake, kamar yadda na gaya maku a baya. Sukan ɗauki nasu da sunayen Christianity. Sa'annan su ware wasu Kiristoci su ba su sunayen Musulmai. Kaga duk gaba ɗaya sun ci tudu biyu. To, gaskiyar Lawal Abubakar da ya ce daɗi ne ya ishe su, shi yasa suke wannan magana. Wai, shin abin da nake so in sani shi ne, wannan magana da aka ce za a yi faɗan addini, ku tuna ba mu fa suke tsoratarwa ba. Mu kam a shirye muke ai. Ba mu suke tsoratarwa ba, suna ƙara tsoratar da gwamnati don ta sake mika masu fiye da abin da ta mika masu. To a nan in ba ana son a kori Musulmai a gwamnati ba, me suke so kuma a ba su? Sai dai gaskiya ina da nasiha ta guda ga shugaban kasa. Lallai ne shugaban kasa ya sani, inda zai yanka namansa yana ba su, ba fa za su gamsu da shi ba, ya san haka. Ba fa za su gamsu da shi ba, ba za su fa goyi bayansa a cikin zuciyarsu ba. Amma kasa, ai shi Allah ne, shi yana magana da Allah, shi ɗan Allah ne, wato a nan yana zaton sun yarda da shi ne yasa suka faɗa masa haka. Kawai suna bayyana kalmomin da suna zaton zai yarda da su. To amma har yanzu yaushe ne mutum musulmi zai yarda da wannan kalma? Sai dai mahaukaci. Akwai mahaukacin da ake ce masa, "Kai gwani, gwani ka fi Allah," sai ya ce, "A'a." Mahaukaci ne ba. Sai ya ce, "A'a, sai dai muna daidai." To, ka gani a nan, duk da haka, shi fa a juji yake kwanciya, aka same shi. Aka ce, "Gwani ka fi Allah," ya ce, "A'a, muna daidai." Shi bai fi Allah ba. To, ai bai kamata kuma mai hankali shi a ce masa shi ɗan Allah kuma ya yarda ko kuma ya yi shiru ba magana. Don haka ne a nan ina tuna maku, kun ga a nan ɓangaren police kenan. To, kun sani ɓangaren da ma wato nake ganin bani da sani sosai, amma na yi ƙoƙari na fahimci waɗannan. To, amma yanzu ku duba waɗanda muke maganan waɗanda suke kan kujerunsu ne. To, waɗanda suke post su ba su fito tukun ba, balle a kare Kiristocin.
Su ba su fito tukun ba. Wanda ya sami musulmai ne? Aniyamun aw mauta. Shin bacci ne dogo? Ko mutuwa ne aka yi? In jiki bai mutu ba, zuciya ya mutu. In kuwa zuciya ya mutu, jiki ya gama mutuwa. Wannan magana shikenan, sai wani can ya ce, wani Kiristan da ya ji abin a jikinsa, sai ya ce masu irin waɗannan maganganu bai dace ba, mu quota system muke ɗaukawa. To ina quota system ɗin yake?
Har abada ba za ki bata ba.
Ba don addinin ku ɗaya ba, ka bai kowa hakkinsa ba don kabilan ku ɗaya ba, to wannan shine shugabanci. To ana hukuk ɗin? Ana hukuk ɗin? To, a faɗa ma Sa'idu Dogo, inda mu ne yake, mu a shirye muke.
Allahu Akbar.
Za a yi yaki, in kuma yana faɗa ne da gwamnati, to Sani Abacha yana jinsa. Ku tuna fa sun faɗi wata magana, na yi ƙoƙari a mai da amsa ɗin a gidan rediyoyi gaba ɗaya sun ki. A lokacin da suka ce, duk abin da ake yi na Sani, babu abin da ya kamata Sani ya yi, ya sauka kawai right from now. In ba kun manta ba, an faɗi haka.
Sun faɗa.
CAN
ta faɗa.
Ta ce ya sauka kawai right from now. To su sun faɗa an ji. Amma yanzu haka BBC ɗin da yake mutanen banza ne namu suka taru a can.
Ka yi hira da su, sun
Na yi hira da su, Na ce masu duk abin da suke ce ya sauka right from now ɗin nan, mun sani matsalan addini ne.
kan ba zai sauka ba.
Amma in an yi maganan addini fa, an tsokano mu, dole mu yi magana. Na ce to musulmai su ji a kunnensu cewa kawai duk abin da shugaban kasa ya masu nan ba su gamsu ba. Su suna son kawai a ce ba shi ne ba. To mu wannan bai dame mu ba. Iyaka abin da muke so, inda a ce nominating ne za a yi, in ma zai tsaya a civilian ɗin, to ba ma zaɓi kawai za mu yi ba, sai mu ce ga wani kujera can, ka bar wannan, koma can.
Allahu Akbar.
In dai maganan addini ake yi, in dai maganan addini. Don CAN ba ta magana sai akan haushin addini. To, don haka ne waɗannan abubuwa na sha ƙoƙari in nuna su, ana ba za a yadda ba. A nan na sani rediyon nan ba zai yi ba. Kuma a BBC su ma ba za su faɗa ba, don BBC ita ƙoƙarinta ta ji abin da zai rikita Najeriya tukun ta yaɗa. In abin suna gani akwai challenging, to ba za su bayyana ta ba, don Najeriya kila akwai waɗanda suka san right ɗinsu. In an yi haka, wato a ce mutane za su ɗauka cewa a ce ba za a yi nasara yadda ake son ba. To jama'a, kun ji abin da nake karanta maku. Ni a nan, a inda nake tsaye, ina magana ne akan addini, addini kuma na sa a gaba. Ba ni da wani buƙata na a gwamnati sai dai in ga addinin Musulunci an ba shi hakkinsa yadda Kiristoci ake ba su hakkinsu. Alal hakika, mu musulmai mu muka fi yawa, amma ba a ba mu hakkinmu. Amma duk da haka, a yadda musulmi ya karanci addininsa baya tashin hankali. Amma kuma yana defending in kamar wannan da ya ce za a yi yaƙin addini ɗin nan, Sa'idu Dogo. To, kaga a nan yaki su tasamma musulmai. To dama mu kuma mun karanci addininmu, wanda duk ya tasan maka ko ya nuna ka da yatsa, ka kama yatsan ka karye. Yanzu mu muna so kawai su nuna mu da yatsa, mu kama yatsan mu karye. Iyaka abin da muke jira kenan. Kuma musulmai, ku zamo masu kishin addininku. Kada ku zamo in an ba ku abin duniya, kowa kawai in ya samu shi kenan ya manta addininsa.
Wato Shehu Usmanu bin yana cewa bi haram kumiɗa ta jaɓai famuɗa. Ka ce duk wani irin abu wanda zai rikitar da addininka ba za ka iya magana ba, sabila da an baka shi to haram ne sunansa. Dan ya ce to kada ka yadda haram duk in an baka ka karɓa ka hamfuda. To don haka ne a nan akwai masu ba da shawara su musulmai ne, amma har abada ba su ba da ma gwamnati shawara akan addininsu. Kun ga waɗannan abubuwa ba ku fa da shirin ko musulmai ko kuma mu musulmai a Najeriya ba mu da shirin mu gadar ma ‘'ya'yanmu ‘yanci da na addini. Ba mu da shirin mu gadar wa jikokinmu ‘yanci na addini.